Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma. A wannan duniya kenan da muke ciki, lokacin da wani ke ciki yana ci, yana sha, yana fara'a, wani kuma na cikin kuka da hawaye da damuwa da baƙin ciki, wani kuma na can kwance bai da lafiya, bai san menene ke mishi daɗi ba. Wani na nan shin duniya yake ko lahira yake, bai san halin da yake ciki ba. Kai ɗan uwana mai girma mai saurare, cikin wani kaso kake ciki? Don haka yi ƙoƙarin ka bi wannan bidiyon har zuwa ƙarshen shi domin ka yi mamakin abubuwan da ke ciki. Ba gudu ba ja da baya, al'umma tana cikin wani yanayi, sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Amma gani ya kori ji, yi ƙoƙarin ka bi wannan bidiyon ka ga har zuwa ƙarshen sa, ka ga me yake faruwa, me ake ciki. Idan kana cikin waɗannan mutane, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma baka ciki, to yi ƙoƙarin kai musu fata alkhairi. Allah ya kawo mana agaji, ya kawo mana sauƙin rayuwa. A ka bi mu ka sha labari.
Ina wuni ranka daɗe. Wai dan girman Allah, me kake so ka mai da 'yan Najeriya ne?
Me aka yi?
Baba, ka tambaye shi, shi ya san halin da ya saka 'yan Najeriya.
Wani hali suke ciki?
Tinubu, baka ji ba har yana tambaya ba, ka ba shi ansa mana. Yanzu ba baba, ƙasar nan in ba gishiri ba, ba abin da talaka zai iya siya.
Amma an sanar da gwamnati?
Ka tambaye shi, gashi nan, in bai sani ba. Baka sani ba?
Akwai ha'inci cikin sha'anin.
Wallahi baba, ina mai tabbatar maka azumin bana da gishiri za a sha kunu.
Ai Najeriya kenan.
To wallahi baba, a haka ma akwai waɗanda ba su da kuɗin gishirin.
Wannan kuma ruwansu.
Yanzu baba, ba za ka sa baki ba?
Bai kamata in fito in sa baki ba.
To wallahi mun canza da kai, kai ba babanmu ba ne.
To sai me?
Tunda ba za ka iya mai 'yan Najeriya abin da suke so ba.
Me suke so kuma?
Baba, ka ce ma Tinubu ya raba mana kuɗi mana.
Ina kuɗin suke?
Shi ya san akwai, kawai baba ka ce ya bamu.
Ba a ba da kuɗin.
To shi kenan kawai, kawai shi kenan.
Iko naka Allah. To kalli waɗannan su kuma, me ke faruwa?
Abuja, kai Bilal, zo mu kai. Abuja an fara fasa store ɗin abinci. Yanzu haka ga mu a gurin ana fasa store ɗin abinci. Mutane suna ta ɗiba. Ga shi nan yanzu haka mutane suna ta ɗiba, ana fasa store ɗin abinci. Ga shi yanzu muna gani ɗiba ake ta yi. Yanzu haka ga shi nan mutane suna ta ɗiba. Gashi nan mutane suna ta fita da shi yanzu haka. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An fara fasa store ɗin abinci a Abuja. So sauran jihohi ya kamata you have to take action for all those countries. Gashi nan Muslim and Christian, everybody is fighting for his own, and we are all there now.